Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon namu na yau, bidiyo ne da da dama wasu sun san yadda ake yin shi, domin zai mana bayani akan yadda ake yin saving ɗin hoto a Facebook. Sakamakon yawan tambayoyi da wasu ‘yan uwa suke yi, ba su san yadda ake saving ɗin hoto a Facebook. Misali, kai ne ka ga hoto a cikin Facebook, to sai kake so ka yi saving ɗin sai ya zo kan wayarka. Saboda haka na san da dama, kamar yadda na faɗa, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Dan ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Abin da za ka fara yi shine za ka je ka buɗe Facebook naka. Bayan ka buɗe Facebook ɗin naka, sai ka yi searching, ka duba ka ga hoton da kake so ka yi downloading. Kun ga kamar yanzu wannan hoton, muƙaddara shi nake so na yi downloading. To kun ga gashi nan na danna shi a nunan hoton. To daga nan za ka ga wasu ‘yan ɗigogo guda uku daga sama a gefe, sai ka danna su kamar haka. Bayan ka danna, abu na farko da zai nuna ma shine save. Sai ka danna alamar save. Daga nan gashi nan save to gallery. To yanzu wannan shi kenan, ka yi saving ɗin wannan hoton akan profile na akan wayarka. Da haka daga ka je ka buɗe kan profile na wayarka, ko in ce da ka buɗe kan file manager na wayarka, za ka gan shi a cikin wayarka. Wannan shine ƙarshen bidiyon.